Bahaushe ya ce faɗan Iblisai wai yaro bai gani ba balle ya raba. Gumu ta yi gumu dangane da ƙudurin shugaban ƙasa na sabunta dokokin da za su yi wa harajin ƙasar nan garan bawul sakamakon tofin alatsi ne da mutanen arewa ke ci gaba da yi wa lamarin saboda gamsuwa cewar mummunar manufa ce aka haɗa kai da makiya domin durƙusar da yankin.
Matuƙar wannan abin ya tabbata, to fa zai iya sawa wasu jihohin namu su gaza biyan albashi, a gaza yi wa al'umma hidima da abubuwa masu kama da haka.
Masana ba zo sun fasara, sun buɗa, sun karanta, sun ce gashi gashi, in aka yi wannan zai mana lahani, wannan ba zai mana lahani ba, ba kai ga wannan gabar ba. Amma abubuwa sun lalace yanzu, akwai wanda dama su aikin su su yi mutane sharri ba tare da bin tsarin yanda ma abin yake, an san yadda abin yake ba.
Me isa bai bari lokacin da shugaban majalisar dattawan yake kai a Fabio shi ya zartar da wannan shakiyancin duk da ake nema a rinka yi wa ƙasa?
Idan ban da rashin kunya irin ta ɗan Kwankwasiyya, wai shine zai fito ya dinga zagin Sanata Barau Jibrin Maliya yana cewa baya kishin Arewa ko baya kishin Najeriya.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce 'yan ƙasarsa suna gudanar da rayuwar ƙarya ne mai cike da armashi kafin janye tallafin man fetur, wadda kuma ba don zuwansa ba to da tuni ƙasar ta faɗa wawa keken rami.
Lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya rufe wa al'ummar Najeriya boda, muka fada cikin yunwa da fatara da talauci. Da haka aka fito aka yi masa rubdugu, wannan wahalar da muke ciki ta tsada abinci da bata kai mu haka ba.
Tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP a Kano, Honorable Musa Nuhu Yankaba, ya ce abin dariya da mamaki ne mara jam'iyya ya ce zai dakatar da shi, domin duk mabiyin Kwankwasiya ya kamata ya farga domin gane haɗarin da ke tattare da ɗabi'ar jagora.
Ni na mamakin wannan mutane da za su ce sun dakatar da Musa Yankaba a jam'iyyar NPP. To wace NPP din? Yanzu a matsayin da ake ciki ma fa babu ma jam'iyyar mai littafi wanda tana yi mata shugabanci har su kori wani.
Duk mai son ya ziga Abba ya rabu da Kwankwaso kuskure yake. Don haka Abba, ina ƙara gaya maka, je ka wajen Kwankwaso ka zauna, riƙe kafarsa shine kafarka.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Takaddama na ci gaba da ɗaukar hankali dangane da ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na neman a yi wa wasu dokoki guda huɗu kwaskwarima domin su saje da manufar gwamnatin sa ta fannin tattalin arziki tare da yi wa tsarin karɓa da tattara haraji da ma sarrafa kuɗin garan bawul har zuwa kan batun yankunan da za su fi cin gajiyar waɗannan kuɗaɗe. Wadda ana iya cewa lamarin ya ɗauki zafi ne duk da kasancewar bai kai ga matakin zama dokar ba, da aka ce akalla akwai turaku 4 zuwa 5 da sai ya shallake kafin a rattaba masa hannu ya zama dokar. Amma duk da haka mutane suna ta tayar da jijiyar wuya sakamakon yadda suka gamsu cewa lamarin fa cutarwa ne ta ƙarshen lamba ga yankin su, kuma sumu-sumun haukawai zub da yau, tunda dai kan matsaloli na baya ma ta nan muka fara wai kuturu ya ga mai kisbi, wato dai tunda 'yan majalisar sun saba sahalewa shugaban ƙasa bukatu, wai wannan ma ba lallai talakan ya tsira ba. Shi yasa jama'a da dama suka yi wa al'amarin ca, musamman dalilin takaddamar da aka samu tsakanin mataimakin shugaban majalisar dattijai, wato Sanata Barau Jibrin Maliya, da shine ya jagoranci wannan zama tsakaninsa da Sanata Ali Ndume kenan na jihar Borno da takwaransa Sanata Abdul Ningi wadda ya mara wa ƙudurinsa baya. Har ma ƙarshe Sanata Barau, matsayin shugaban da ya jagoranci zaman, ya buga masa gudumar aiki bayan saka masa linzamin magana, ma'ana dai ya yi ruling ɗinsa out of order a yaren ma'abota zauren doka sakamakon ya sauka daga layi. Tun daga wannan lokaci lamarin ya ƙara ɗaukar zafi, kama daga kan malaman addinai da sarakunan gargajiya zuwa gwamnoni na yankin arewa suke ta yi wa manufar tofin alatsi ne tare da yin Allah wadai da irin abin da Sanata Barau ɗin ya yi. Har ma a tattaunawar baya-bayan nan da kafar talabijin ta Channels ta yi da gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum, yake cewa tabbas binciken masana da dama ya gwada cutarwa ga yankin su na arewa matuƙar aka amince da waɗannan dokoki, amma da yake shugaban ƙasa yana Da nasa hanyoyin na amfani da ƙarfin iko domin samun abin da yake so. Zai iya cin nasarar tankwara majalisa ta sahale, amma kuma ya kamata ya sani cewa akwai ƙalubale mai girma da zai iya biyo baya. Wata ayar tambaya da wasu ke haskawa ita ce, shin wai lokacin wacar takaddama ta Ndume da Barau, ina ragowar sanatocin Arewa ne? Domin dai cikin sanatoci 109 babu wanda ya tashi ya mara wa ƙudurin sukar lamirin baya in banda Abdul Ningi. Ko da dai suna kyamatar al'amarin, to ba su bayyana a zahiri ba. Shin wai don gudun kada su rasa damammaki da ake basu ne irin na shugabancin kwamitoci masu gwaɓi da za su tara abin duniya? A gefe guda dai, kamar yadda kuka sani, akwai wakilan da suke goyon bayan wannan doka, wadda daga cikinsu akwai irin su Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, da har rantsuwa yayi da Allah cewar alheri za ta zame wa Arewa. Hatta shi kansa Sanata Barau ya ce da yawa daga cikin wakilan mafa ba su fahimci wannan dokoki da abubuwan da suka kunsa ba, amma saboda haba-haba da ɓata sunan wasu ake ƙoƙarin shafa musu kashin kaji.
Amma mu sa a ranar da ake ganin mu, wato live, ran da kowa ake ganin mu a talabijin, sai muka sa ran Laraba. Da aka sa ran Laraba sai aka kira su. To da aka kira su sai ya zama da cewa wasu daga cikin sanatocin ba su san za a yi wannan zaman ba, sai suka ce ai su ba su gamsu ba, ai ba a gaya musu, bayan kuma daga mun suka a cikin platform din mu, amma su ba su gani ba. To sai suka kawo korafin cewa ai ba a sa za a abin nan ba, amma dokar ma ta ba da damar kan cewar za a iya yi. To aka zo, shine wannan, ita ce wannan muhawarar ana ta yi. Karatu na biyu nan ne ake tura kwamiti. Ai karatu na biyu da ake kawai dai kowa ya mai son ya magana, mai gana ba sai magana ba zai magana ba, saboda ai tsarin dokar haraji sai da mutum wanda yake da ilimin haraji, wanda ya sani accountant ko wani waye, shine zai iya duba, wanda yake da ilimin taxation da sauransu. To shine yanzu aka tura domin su zo su duba, su fiɗa komai da komai, sannan su zo su gaya mana ga abin da ke ci, ga abin da ke ci, ga abin da ke ciki. Ai ba wai karatu na biyu ba shikenan wai an gama, a'a, nan ne ma aiki ke farawa. Kuma an ba da dama ne talakawa, kowaye, matasa, yara, mata, malamai, kowa ya ɗau littafansu da duk wasu abubuwan da ya sani, tsokacinsa da ƙorafinsa, sai ya je kai akan wannan tsari. Ba wanda zai zo ya abin da zai cutar da mutanensa, ai ba wanda zai wannan. Mu kanmu wasu 'yan majalisan ba su san ma me yake ci ba, wasu har yanzu ba su da masaniya. Yanzu ne kwamiti zai duba ya tabbatar ga abin da ake ci, gashi gashi, kuma ya sanar. Sannan kuma kan lokacin an riga an ƙara karanta, an san me yake ciki, sannan a sake dawo da rahoton. Amma ba a kai ga ma ɓangaren ta yadda ma za a san menene ma yake ciki. Masana ba zo sun fasara, sun buɗa, sun karanta, sun ce gashi gashi, in aka yi wannan zai mana lahani, wannan ba zai mana lahani ba, wannan zai cutar da mu, wannan zai kaza. Ba kai ga wannan gabar ba. Amma sun zo, kasan abubuwa sun lalace. Yanzu akwai wanda dama su aikin su su yi mutane sharri, an ajiye su a ba da kuɗi a ci mutuncin mutane da sauransu. Wannan su suke irin waɗannan abubuwa na cin mutunci, a zage-zage, a waye, ba tare da bin tsarin yanda ma abin yake, an san yadda abin yake ba. Wani dama shi aikinsa kenan, sai a sa siyasa a ciki. To wannan ba zai haifar da mai ido ba.
Distinguished Sanata Barau Jibrin Maliya kenan, mataimakin shugaban Majalisar Dattijan Najeriya. Abin tambayar a nan shine, shin su waɗanda ke cewa ba su gamsu da al'amarin dokar nan ba, dukkaninsu a jahilce suke cewa ba su yardan ba, ko kuwa sai da suka nemi ilimin masana? Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya yi tsokaci a matsayinsa na masanin tattalin arziki kuma shugaban cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC.
To abin da mutane ba su sani ba, shi harajin kayayyakin nan ba fa a inda aka siyar da kaya ko aka yi amfani da su ba ake tattara shi. Ana tattara shi ne a inda ofisoshi na kamfaninnuwan da suka samar da kayayyakin, a nan ake tattarawa, ko ka ce a hedikwata ɗinsu ko branches ɗinsu, wanda mafi yawanci suna jihar Legas, Osun, Ogun da kudancin Najeriya. Kaga a taƙaice wannan gyara an yi shi ne don a fifita jihar Legas, kuma matuƙar wannan abin ya tabbata kamar yadda gwamna Zulum ya faɗa, to fa zai iya sawa wasu jihohin namu su gaza biyan albashi, a gaza yi wa mutane al'umma hidima da abubuwa masu kama da haka. Sannan in ka kalli dokar, ta zo da abubuwa na ƙare-ƙaren kuɗaɗe marasa kan gado. In ka ɗauki PAYE, akwai inda daga kaso 7 aka mai da shi kaso 15. Shi kansa VAT ɗin, saboda rashin adalci, shekara mai kamawa so ake ya koma kaso 10. So mu abin da muke faɗa, idan lalle sai an mai da shi cewa kowace jiha Ta riƙa ɗaukan kaso 60 na adadin harajin kayayyakin da aka tara a jihar, to a yi gyara guda ɗaya: daga yanzu a riƙa tattara harajin, a riƙa karɓarsa a inda aka sai da kaya ko a inda aka yi amfani da su, shine arewacin Najeriya. A nan ake da kasuwanni, a nan ake da yawan al'umma, kuma a ilimance in babu masu siyan kayan, za a yi kayan ne?
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Ko da a wasu bayanan baya-bayan nan da masana tattalin arzikin ke ci gaba da fitarwa, an sake bankaɗo wata ƙullalliya duka dai a cikin waɗannan dokoki huɗu na shugaban ƙasa, wanda aka ce idan har aka amince da su a yadda suke, to fa har dukiyar magada sai gwamnati ta datsa haraji mai tsoka daga ciki. Zancen ƙudurin dokar harajin nan kenan da aka taɓa kawowa zamanin mulkin soji, wadda aka ce tsohon shugaba Abacha ya soke ta sakamakon yadda ake zabtarar dukiyar magada da babban masaki. Nan gaba idan hali yayi za mu buɗe bayani akan wannan. Amma kafin nan, 'yan siyasa da ke goyon bayan Sanata Barau irin su Abdulaziz Mai Juli Sheka sun leƙo ɗauke da tambihin su kan wannan dambarwa domin wayar da kan masu ƙaramin sani da ke ƙoƙarin ɓata sunan Distinguish.
Ka san 'yan gaza gani saboda ba su ma fahimci me aka ce a Senate ɗin ba. Shi Indimi fa maganar da yake, bai kamata a kawo wa'annan kwamiti ɗin su zo su yi bayani na finance ba. Maganar da yake kenan, amma wa'annan makafin sun zo so suke lalle sai sun ɓata wa Sanata Barau Jibrin suna. Shi Sanata Barau Jibrin a matsayinsa na shugaba wanda yake wakiltar Senate President ya zo ya zauna, dole a karanta motion. Da aka karanto motion ɗin nan, shi kuma aka ce za a shigo da wa'annan su 'yan finance ɗin su zo su yi bayani ya abin yake. Shi kuma Indimi ya ce baya cikin tsarin Senate, sai tsohon sanata ko tsohon Senate President ko waye ko waye su ake magana. Shine fa dambarwar da aka yi, amma wayannan makafin sun zo sai bata Barau suke suna, domin su ka san 'yan jihar Kano ba wayanda makafi suke tsoro irin Sanata Barau Jibrin.
Amma ba zargi aka yi ba kamar shi bar Sanata Barau din naku yana goyon bayan shi?
To su kawo mana wani bidiyo, ai an sa live, duk duniya ta ga me aka yi a Senate. To su kawo inda sanata ya ce yana goyon bayan abin ko baya goyon baya. Ba a fayi magana ba, amma saboda Sanata Barau Jibrin yana ayyukan alkhairi a jihar Kano, su kuma ba sa so, saboda so yake sai ya rufe tarihin Kwankwasiya a jihar Kano.
Amma ba a ce mafarki kuke ba, shafe wato Kwankwasiya a jihar Kano ba zai zama muku ma wata ranku bi babun ba?
To yanzu in ka kalli shi kansa madugun Kwankwasiyar ba kama kama yake ba, a wace jam'iyya yake? Ko jam'iyya bai da ita.
A yayin da Abdulaziz Mai Juli Sheka ke wannan batu, su kuwa ahalin Kwankwasiya irin su Alhajiji na Goda sun ce idan har ba su gane ba, to shi ma Sanata Barau ɗin bai gane ba.
Shi Barau da yake cewa ba mu fahimta ba, shi ma bai fahimta ba. Idan ya fahimta, ina ilimin sa ya kai na Sanata Ali Indimi? Ina ilimin sa ya kai na mai girma Abdul Ningi? Ina ilimin sa ya kai na shehunan malamai? Ina ilimin sa ya kai irin na mai martaba Malam Muhammadu Sanusi? Ina ilimin sa ya kai na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso? Ina ilimin sa ya kai na irin su Barista Audu Bulama Bukarti? Ina ilimin sa ya kai na irin su Barista Ina ilimin sa ya kai irin na su Umara Zulum?
daga jihar Kano?
Ina ilimin sa ya kai na mai girma mataimakin shugaban kasa? Ko kawai dan ana zargi an hada baki ana so a ci amanar kasa, yana nema ice za a bashi mataimakin shugaban kasa.
Ina ka samu labarin? Ina ka samu?
Wannan zargin ya nisa, an ce mataimakin shugaban kasa yake nema. To da ikon Allah da yadda Allah, ko kansila ba za ka ƙara ci ba, domin yaya talaka suna cikin bala'i, suna cikin fatara, suna cikin talauci.
Na gode, wannan mutum ba shine mataimakin sanata fa.
Ina ruwan wani da mataimakin sa? Gashi yana nema ya sake cilla mutane a cikin wani bala'in da da ba sa ciki. Me isa bai bari lokacin da shugaban majalisar dattawan yake kai a Fabio shi ya zartar da wannan shakiyancin duk da ake nema a rinka yi wa ƙasar
Wasu na cewa ana za a ce ba soke kai ma a kira ka danka maka wani abu.
To ni ya isa ya danka min, ina ruwana da shi? An ba su babur.
Wancan dokar da ake magana, ka fahimci me ake nufi da dokar?
Shi ya fahimci abin da ake nufi. Wa'annan da na zana masu ilimi, masu basira, masu fikira su ce ba sa so. Ka duba dokan nan da ta samu a bala'i ta cikin janye tallafin man fetur, yanzu shi ne yake so a sake samu a wani sabon bala'i.
Shi ba sanatan ka ba ne.
Ko ba sana, ina ruwana da shi? Zai ƙara cin ma ko mai unguwa. Ai ga yan kishin ƙasa irin su Murtala Sule Garo, su Ti Gwarzo da shauransu. Shi yasa ma nake kiran su wannan jam'iyyar da take nema ta yi ajalin talakawa, sun rabu da ita su zo gurin dan uwansu, shugaban su, jagoran mu gaba ɗaya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. APC iska, me za a yi da ita?
Alhajiji na Goda kenan, hadimin Gwamna Abba a tsarin Kwankwasiya. Sai dai da alama kalaman irin su alhajijin sun fara tunzura magoya bayan gidan Sanata Barau Jibrin ɗin, domin a cewar Comrade Khalid Fara'a akwai rashin ta ido ɗan Kwankwasiya ya riƙa yin maganar kishin arewa.
Idan ban da rashin kunya irin ta ɗan Kwankwasiyya, wai shine zai fito ya dinga zagin Sanata Barau Jibrin Maliya yana cewa baya kishin Arewa ko baya kishin Najeriya, bayan jagoran nasu, madugun nasu, Rabi'u Musa Kwankwaso, duniya ta tabbatar cewa duk yankin Arewa babu wani mutum wanda ya cutar da arewacin Najeriya ya yi masa illa sama da Obasanjo. Obasanjo ba shi da babban yaro sama da Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma duk wata illa da ya yi wa arewacin Najeriya da haɗin kan wa'annan yaran nasa aka yi. Baramin misali shine kwangilar da Obasanjo ya fara bawa Kwankwaso ita ce wacce sai da ya kawo ƙarshen Gali Umar na Abba, wanda ba a taɓa yin wani spika mai kishin arewa, mai kishin talaka, mai kishin mazaɓarsa ba sama da Gali Umar na Abba. Amma Obasanjo ya haɗa baki da Kwankwaso sai da ya kawo ƙarshensa. Baya ga haka, lokacin da tsohon sarki Sunusi yake executive director a wani banki, lokacin ya ga cewa al'ummar jihar Kano suna cikin kunci da rashin ruwan sha, ya je ya shiga da fice akan cewa Kwankwaso lallai ya tabbatar da an samar da kuɗi an kawo ƙarshen wannan matsalar ta ruwa. Amma Kwankwaso ya ji haushi ya ce ba za a yi wannan abun ba. Ƙarshe ya dinga bin Sunusi da bita da kulla kan sai an sutale shi, an sauke shi daga wannan kujerar. Bankin suka ki yadda. Baya ga haka, yanzu Kwankwason nan da su Obasanjo suka haɗa kai sai da suka kawo ƙarshen bankin Arewa. Wannan abu ne da ya tabbatar da cewa ba sa kishin Arewa, ba sa kishin talakawa. Kuma misali, Sanata Barau Jibrin Maliya, iya North West Commission da ya kawo arewacin Najeriya, wallahi ya fitar da arewacin Najeriya kunya. Kuma misali, ai ana gane mutumin da yake kishin talaka da kishin al'ummarsa ne idan ka duba mahaifarsa. Sanata Barau Jibrin Maliya, ka koma garin Kaba ka ga irin yadda ya ƙawata garin, ya kawo masa ci gaba. Kwankwaso hatta titin da zai kai ka garin su, titin nan sai da ta kai ta kawo akwai lokacin da har kwale-kwale ake sa a tsallaka da ruwa. Banda masu tallan rogo, masu tallan masara, babu abin da yake fama a wannan yankin. Wannan shine wanda ya kamata a kira da wanda baya kishin talaka, baya kishin al'umma.
Comrade Khalil Fara'a kenan, hadimin gidan siyasar Sanata Barau Jibrin Maliya. Wani ɓangare na wannan muhawara dai shine auna yadda malaman addinai da sauran manyan masu ruwa da tsaki na Arewa suka yi wa batun rubdugu, da hakan ke zama 'yar manuniya ga wasu cewa da yadda suka yi wannan ƙalubale cewar haka suka yi lokacin da aka cire tallafin mai da rufe boda, to da talakan yankinmu bai fuskanci wannan waƙi'ar ba, kamar yadda Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga ke fayyacewa.
Wannan waƙi'ar da ta fito ta faru ta Sanata Barau Jibrin Maliya, a nan ne na tabbatar da cewar Najeriya har yanzu tana amfani da kuwan malamai. To muna gode wa Allah da kuka yi ƙoƙari kuka yi fatali da wannan abin da su Sanata Barau Jibrin Maliya suka ɗauko shi, wanda za a fito a ƙaƙaba wa talakan Najeriya, talakan da aka kasa samun masa da tsaro, ballantana ya je ya harkar noma, talakan da aka kasa gyara wa harkar ilimi, ballantana ya je makaranta, talakan da aka fito aka lalata masa harkar kasuwanci, ballantana ya je ya samu abin da zai fito ya kula da rayuwarsa. Da a ce kun san cewar irin wannan baiwar da ta bayyana a tattare da ku a yanzu, da kun san cewa ya ku malaman mu kuna da wannan baiwar lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya rufe wa al'ummar Najeriya boda, muka fada cikin yunwa da fatara da talauci, da haka aka fito aka yi masa rubdugu, wannan wahalar da muke ciki ta tsada abinci da bata kai mu haka ba. Irin waɗannan abubuwan da aka fito ake zalunta talakan Najeriya, ashe malamanmu kuna da damar da za ku fito ku yaƙi irin zaluncin da ake a ƙasar nan. To sai yanzu muka gani. Ubangiji Allah kada ya ƙara kawo nutsuwa ko wani fahimtar juna tsakaninku da wannan manyan 'yan siyasar. Wajibi ne ku karkato da hankalinku, ku dawo ku yi magana akan rufe boda da aka yi, domin bodan nan da aka fito aka rufe ta tun zamanin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wannan bala'i da musibar har yanzu shine yake bibiyan mu. Daga yau duk wani ɗan arewa, daga kan sarakunanmu da malamanmu da attajiranmu da kuma talakawa, wajibi ne duk wanda ma ba shi da ƙuri'arsa ta zaɓe ya je ya ƙuri'arsa ta zaɓe. Yadda aka fito ake mulkin zalunci a Najeriya, ake mulkin 'ya'yan mowa da 'ya'yan bora, wajibi ne mu ma a arewa mu tabbatar da cewar mun tsai da mutum ɗaya tilo wanda muka yadda da imaninsa, wanda muka yadda da cewar idan ya samu dama a gwamnatin Najeriya zai fito ya fitar da arewa daga cikin ƙangin bauta da take ci.
Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga kenan, ɗan gwagwarmayar siyasa a Najeriya. Amma duk da wannan yanayi fa, a baya-bayan nan an jiyo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana bayyana cewa a baya rayuwar ƙarya mai daɗi mutanen ƙasarsa ke yi kafin a janye tallafin mai, amma a yanzu da aka janye tallafi shine aka dawo rayuwar gaskiya da gaskiya, wai malam ya sai malam, wanda kuma a cewar shugaban ƙasa ba dan ya zo ba to da yanzu ƙasar ta faɗawa wa keken rami.
Koma dai me ke ciki akwai a gefe guda 'yan gwagwarmaya da ke koke da muryar talaka irin su Kamar Isha Gandun Albasa sun ce ayyukan masu mulki a zahiri da tafiyar lokaci su ne za su zame musu ababen hukunci daga al'umma.
A duk masu mulkin da karantsar ranar 29 ga watan Mayu shekara ta 2023, yau abin da ya rage musu saura shekara 2 da rabi, kwatankwacin wata 30, wanda ya yi daidai da kwana 911. Kaga a nan wannan gabar za ka iya cewa tun daga mataki na gwamnatin tarayya har zuwa mataki na gwamnatin jihohi, a wannan gabar za ka iya nuna nauyinsu ko ka auna nauyinsu a siyasance. Idan ka dawo ɓangaren gwamnatin jihar Kano, za ka iya cewa a siyasance tana da manya-manyan ƙalubale da yake fuskantar ta, wanda har yake nema ya haifar mata da asara ko kuma ta rasa wasu manya-manyan local government da take da su a ɓangaren Kano ta Tsakiya, waɗanda suke da laƙabi da Kundamu. Waɗannan local governments guda uku suna da matuƙar muhimmanci a siyasar jihar Kano, kuma a yanayin da ake tafiya a siyasance za ka iya cewa tamkar gwamnatin jihar Kano ta yi wasarere da su ko kuma tana nema ta rasa su ɗungurungun, mutuƙar ba canja salon tsarin da ake tafiya aka yi ba. Kuma ba wani abu ne ya haifar da haka ba, za ka iya cewa abu ne wanda yake da alaƙa da yanayin kamun ludayi na 'yar bowa da 'yan mowa, kamar ka fifita wani ɓangare fiye da wani ɓangaren, wanda kuma wannan shine zai iya leading ko kuma shine abin da zai iya haifar da a 2027 zai iya haifar da wasu fuskoki guda biyu: ko dai gwamna da yake ci a samu rigimar siyasa ta cikin gida wanda zai iya haifar masa da irin abin da ya faru a gwamnatin Legas a wancan zaɓe da ya wuce. Za ka ga cewa gwamna mai ci rigimar cikin gida ta sa dole sai da aka canja shi aka kawo wani taking over, ko kuma a'a, a tafi a haka a shiga zaɓen shi kuma haka ya iya haifar da irin jam'iyya ta adawa ta tsinci dami a kala. Kusan waɗannan za ka iya cewa shine babban ƙalubalen da yake tattare da ita gwamnatin jihar Kano, musamman a ɓangare irin na siyasa a wannan gaba.
Kamar Isha Gandun Albasa kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya da ke koke da muryar talaka a Najeriya. Kuma tun da tsokacin nasa ya taɓo har da jihar Kano da irin mulkin da ake gwadawa, bari mu koma kan maganar rikicin da ke damun Kwankwasiya, wadda har ya janyo aka ce jam'iyyar NNPP tun daga matakin mazaɓa ta dakatar da Honorable Musa Nuhu 'Yan Kaba, wato tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar kenan, sakamakon yadda yake kalamai na sukar jagora da kuma aibata tsare-tsaren gwamnati. To amma a wani sabon martani kaɗan kenan daga cikin shirin mu na Maraicen Kura, Musa Nuhu 'Yan Kaba ya ce ya kamata 'yan Kwankwasiya su daina yaudarar kawunan su ko kuma jagorori su daina ɓatar musu da tunani, domin ba su da jam'iyya a halin yanzu.
Ni ina mamakin wannan mutane da za su ce sun dakatar da Musa 'Yan Kaba a jam'iyyar NPP. To wace NPP ɗin? Wacce kotu ta yadda da ita ko kuwa wacce su suka yadda da ita?
To kai a gurin kama dai su ba ma 'yan jam'iyya ba ne, ballantana su dakatar da
Mu 'yan Kwankwasiya ai mu ba ma 'yan jam'iyyar NNPP ba ne a rubuce, a dokance mu ba 'yan jam'iyyar NNPP ba ne.
Kamar yaya?
To ai kotu ta ba da umarnin cewar jam'iyyar NNPP da ta sani ita ce ta Iyamurin can. Boniface Anubanan shine kotu ta yadda cewar jam'iyya ta NNPP mai kwando cike da kayan marmari tasa ce. Mu kuma a cikin ta muke mu 'yan Kwankwasiya. A mai littafi muke mai kama da Bible. Wannan shine kaga mu 'yan Kwankwasiya ma yanzu kawai yaudarar kanmu muke, ba mu ma da jam'iyya a taƙaice a yadda hukuncin kotu ya ce, sai dai kuma in mun kalubalanci abin ne a fil ban sani ba.
Amma dai abin da tambaya anan, ka ce mu 'yan Kwankwasiya.
Eh.
Jam'iyyar da muka sani ita ce mai littafi.
Eh, mu 'yan Kwankwasiya ba? Da gwamnatin mu ta Kwankwasiya.
To in dai ku ka yadda jam'iyyar da ka sani ita ce mai littafi, ko da an ƙwace mai kayan marmari an dankawa Boniface, ai ya kamata kai biyayya ga wannan dakatarwa kenan ko?
Shine ai na ce mu ba mu da jam'iyya. To ka taɓa koran abin da babu?
To.
Ai ba mu da jam'iyya, a ƙarƙashin me zaka dakatar da ni? Mu mai littafi korarriyar jam'iyya ce wadda kotu ya bada hukunci a kanta a Anambra State. Kaga mu 'yan Kwankwasiya jam'iyyar da muke a ciki ita ce mai littafi, ita kuma kotu wacce ta sani mai kayan marmari a cike da kwando. To wannan jam'iyya da su wannan suka koma Alima Daki, kaga su suke da jam'iyya, domin sun koma wancan tsagi na Boniface, suna NNPP amma mai kayan marmari. Mu kuma da mu da gwamnatinmu da jagoranmu muna NNPP amma mai littafi. Jam'iyyar nan fa ba mu da makoma. PDP an hana mu shugaba na North West ba, muka biyo jagora, muka ɗauko, muka je a sana Allah sana Annabi, yamurin ne ya ba mu jam'iyya, amma muka zo muka yi masa kwarkwasa fidda mai giji Mu kore, wai mu muka je ma muka ce mun kore shi daga jam'iyya saboda ƙarfin hali irin namu, saboda muna da gwamnati. Kuma in baka manta ba, kotun nan da ta yi hukunci cewar na farko dai jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari ta maida da Boniface da mutanensa, domin su ne asalin masu jam'iyya kuma su suke riƙe da certificate ɗinta. Hukuncin farko. Na biyu, ta ce ba ta yarda da canza logo da aka yi ba, domin ita jam'iyyar da ta sani mai NNPP mai cike da kwando ne da kayan marmari, kuma har yanzu symbol ɗin wannan jam'iyyar shine kwando da kayan marmari. Sannan na uku kuma ta ce ta rushe duk shugabancin da waccan jam'iyya mai littafi ta yadda da shi. Yanzu a matsayin da ake ciki ma fa babu ma jam'iyyar mai littafi wanda tana yi mata shugabanci har su kori wani.
Honorable Musa Nuhu Yankaba kenan, tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP a Kano. Takaddamar da ake yi dai, idan ba a manta ba, ta samo asali ne daga waccar tsohuwar kura da ta tashi da ake cewa Abba ya tsaya da kafarsa, wacce kusan kowane ɗan Kano har ma da bakin haure sai da suka bayyana ra'ayoyinsu kan wannan al'amari. To amma a wata tattaunawar baya-bayan nan da muka yi da Dr. Muhammad Tahir Adamu, wato Baba Impossible, ya ce gwamna Abba fa ba shi ma da kafar da zai iya tsayawa da ita.
Ai an kafa wata ƙungiya.
Tsaya da kafarka.
Yawwa, tsaya da kafarka. To ina kafa take da zai tsaya da ita?
O, ba shi ma da
Ai ba shi da kafa wallahi. Eh wallahi. Ba shi da kafar da zai tsaya.
Abban gwamna ba shi da kafar.
Ba shi da ta wallahi.
To wace hujja ba?
Yawwa, duk mai son ya zuga Abba ya rabu da Kwankwaso kuskure yake. Dan haka Abba, ina ƙara gaya maka, je ka wajen Kwankwaso ka zauna. Riƙe kafarsa shine kafarka. Mutumin nan kana zaune, ka zo ka same shi a reka kana ƙaramin ma'aikaci. Ya saba da kai, ya ɗauke ka. Ya taho yana tafiya yana tafiya, ya zo ya tsaya takarar gwamna, ya yi gwamna, ya ɗauko ka yi maka PA. Aka gama ya faɗi shi Kwankwaso, ya tafi minista, ya ɗauke shi suka tafi. Aka gama ya dawo sanata, ya ɗauke shi suka tafi. Aka gama ya dawo ya kuma zama gwamna, ya ɗauko shi masa kwamashina. Bugu da ƙari, gudu ƙarin haske, ya ɗauko yarsa ya bashi. Kaga sarakunta. Yanzu aka zo za a yi takara, ga su Ɗangwani, ga su Rabiu Suleiman Bichi, ga su Kwamaret, ga su wane, ga su wane, ga su wane, jigajigai a jikin Kwankwaso. Ya ce a Abba ne zai yi. Waɗansu suka yi fushi suka fita, irin su Rabiu Suleiman suka yi fushi suka fita, irin su Ɗangwani suka yi fushi suka fita. Ya ce na ƙi, ni ne dole Abba ne. Abin da ake cewa yana wa Abba shi ke dictating. Ta can ma haka yi wa Abban aka tsayar da shi. Kai inconclusive, Abba bai ci ba. Aka sake dawowa. Kwankwason ne da ya sake cewa Abba ne. To ai tunda ya tsaya ya faɗi, mu a tsayar mana da wani. Hey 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 hey, waye mutu, waye sumo, waye tashi. Saboda haka Abban da ya ci. To yanzu Abba ya zama gwamna. Allah ya yi, Allah bayan abu sai da wasuɗa. Sanadin Abba ya zama gwamna Kwankwaso ne. Dan me zai yi ƙara ya ce ana masa katsalandan? Ina katsalandan ne?
A'a, kai ma da kanka fa ka faɗa in yana masa katsalandan hakan ba daidai ba.
Ba daidai bane, amma shi a wurinsa, a wajena ne ba daidai ba wallahi. Amma shi a wajensa daidai ne. Ai kafarsa kawai ya bi Kwankwaso. Ina gaya maka Abba. Kai kuma abin da zamu gaya Kwankwaso, jagoran mu ne kai. Abubuwan da mutane suke faɗa kai ma ka saurara. Waɗansu abubuwan ka kyala Abban nan yayi, to Allah a ga gudun ruwansa. Kai ka koma Abuja ka je kana da kafarka.
To idan ya ɗaukar wannan shawara ta.
A to kuma shikenan za a gani ba? Ai wa in utun uduna. Amma ni Abba, waɗannan da suka ce suna yin rigima da saboda kai, ban ce ka rabu da su ba. Riƙe su dan masoyinka ne. Amma kuma ka rabu da jagora. Jagora lallai ka zama kana tare da shi. Ni ma ran da duk Allah ya haɗa ni da jagora mutum da mutum, sai na gaya masa cewa excellency, cikin raha da ladabi da girmamawa, your excellency, magana ta yi yawa, duk Allah duk annabi karɓi da yaron nan yayi abin da zai in ya so in aka ga ya wata batsama a lokacin zaka shigo, amma in yana tafiya daidai ƙyale shi.
Dakta Muhammad Tahir Adamu kenan, Baba Impossible, guda cikin jagororin siyasa a jihar Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.